Yau ne jama'ar Kano dubbai suka taru a filin wasa da ke Kofar Mata a birnin Kano, inda aka gudanar da gagarumin taron rantsar da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf. Baƙi sun shigo birnin Kano daban-daban, inda birnin ya cika makil da baƙi. Babu shakka an yi gagarumin taro na rantsar da wannan gwamna Abba Kabir Yusuf. Abba Kabir Yusuf a jawabinsa ya gudanar da jawabai daban-daban dangane da taɓo aikace-aikace na tsohon gwamna Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran NNPP a Najeriya. Zai gudanar da aikace-aikace musamman aurar da zawarawa da kula da lafiya da abubuwan daban-daban wanda aka watsar ba a yi su ba. Yanzu haka Abba Kabir ya san tabbatar da cewa za a ɗora a kai. Wannan ne ya sa Hausa Bakwai ta samu tattaunawa da baƙi da suka da ƙasashen Kamaru da nan kuma gida Najeriya. Ga dai ra'ayoyinsu a wannan.
Yawa, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna mu gode mu Ubangiji mun iso gida lafiya. Tawo gama Onab Albashir. Onab Albashir da ya taso tun daga Kamaru wancan zuwa bayan sati da ya Kwankwasiya da shi gida gida ya tawaga musu a can Kamaru. To suka ce ba daman ai wannan wasa fitowa shi ma wannan ƙasa na Najeriya ba. To muna gode ma Onab Albashir, shi giwa Onab Albashir Figaniya giwa wa huɗu wanda na Kamaru da kuma Kwankwaso da gida gida suka taike shi. To muna kuma gode ma directeur shi Abba Abdullahi Sadu da yake wannan tagarawa, yana Najeriya, yana Kamaru, yana kota ina, saboda Hausa Bakwai yana tawaga ne kuma yana da kima saboda bisa kan taro da kuma wato abubuwa na ilma da kuma wato komai da yake wuce lafiya.
Sunana Honorable Sadiq Gali Rabi Kura.
To ranka dai, daga shi wani gagarumin taro na rantsar da Abba, ya ka kalli wannan taro yau?
To wannan taro alhamdulillahi ba mu taɓa yin taro tun da aka kafa jihar Kano, idan banda lokacin sanata injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ba mu taɓa yin babban taro ba sai wannan. Shine karo na biyu daga lokacin da aka yi na jagora injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai wannan. Don haka muna farin ciki, ga mutane nan da yawa, kowa yana farin ciki, alhamdulillah, ba abin da za mu ce.
Ranka dai, daga shi mutanen yankin Kana Kura suna so su ga ka fito musu a matsayin ɗan takara a wannan lokaci a Kwankwasiya, wannan jami'a ya NNPP, ya kaji wannan kiraye-kiraye?
To abin da matasa suke ta zuwa suna samun mu suna cewa sun ga cancantan mu, sun ga ya kamata mu fito takara domin suna sa ran za mu taimake su a Kura Local Government. Ni Honorable Sadiq Gali, in Allah ya yarda, ina nan ina shawarwari na karɓar shawarar su ta fitowa takarar chairman Kura Local Government in Allah ya yarda.
To me zaka ce game da wannan taro?
To wallahi muni murna, mun zo daga Kamarun, mun gani da akwai aiki dai yayi daidai. Wala haka kamar ya kyau.
A suna?
Abdulkadiri.
To daga ina?
Daga Kamaru.
Kisa Abdullahi Usman, woman leader ta NNPP Networking, National Woman Leader.
To gashi yau kuna taro na rantsar da
Ai rana ce ta farin ciki yau da muka daɗe muna jiran mu ganta, sai Allah yau ya kawo mana ita. Ubangiji Allah ya sa a yi a gama lafiya. Shi kuma gwamnan mu, Ubangiji Allah ya riko da hannayensa zuwa aikata abin da talaka za su amfana.
Ana Muhammad Rufai Hanga.
To gashi a kun zo gagarumin taro na rantsar da Abba Gida Gida. Ya kuka kalli wannan gagarumin taro a yau?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Wato gaskiya yau rana ce ta farin ciki. Wannan rana ce ta sallah. In ka duba yadda mutane kowa yake annashawa da annuri a zukatansa, wannan ya san rana ce wanda duhu ya kau, haske ya zo ya bayyana. Kuma kamar zan yi amfani da daman nan da al'ummar jihar Kano godiya.
Kuma na tabbatar musu cewa insha Allahu wannan zaɓi da suka yi ba su zaɓen tumin dare ba, sun zaɓi alkhairi.
Haruna Akaraɗa, Hausa Bakwai, daga Kano a Najeriya.